Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 4 kenan agogon TU da Ghana, sashen Hausa na Radio France International RFI aka kamo.
Umaru Sani.
To jama'a, barkanmu da wannan lokacin, ga kanin labaran duniya. Amurka za ta sayar wa Najeriya da ɗimbin makamai na sama da dala miliyan 300 domin yaƙi da ta'addanci da kuma 'yan fasa ƙori. Wata tawagar mahukuntan Qatar na ziyarar makonni 3 a nahiyar Afirka domin ƙulla yarjejeniyar biliyoyin dala tare da zuba jari a fannoni daban-daban. Mummunar wutar daji haɗe da iska ta afkawa gabascin Turai tare da tilasta kwashe dubban mutane a wuraren da lamarin ya fi kamari. To yanzu ga labarin yadda suke. Gwamnatin Amurka ta amince da buƙatar sayarwa Najeriya ɗimbin makamai da suka hada da manyan bama-bamai masu tasiri da rokoki da harsashe da alburusai da aka kiyasta kuɗinsu ya kai dala miliyan 346 domin taimaka mata wajen yaƙi da ta'addanci da fasakauri a mashigin ruwan Gini, kamar yadda ma'aikatan tsaron Amurka ta bayyana. Michael Kuduson ya haɗa mana wannan rahoto.
Hukumar haɗin kai ta fannin tsaro a ma'aikatar Amurka, wadda ta bayyana haka wata sanarwa a Larabar nan, ta ce daga cikin makaman da za a sayar wa Najeriya har da jiragen kai hare-hare masu saukar ungulu guda 12. Masana harkar tsaro sun yi ittifakin cewa waɗannan makamai za su yi tasiri a yaƙin da ƙasar ke yi da rashin tsaro, musamman ma ta'addanci. Dr. Abdullahi Aliyu masanin tsaro ne a Najeriya.
Hakika wannan ya ƙara ƙarfin gwiwa, zai sa sojoji su ƙara ƙaimi, zai ƙara musu yunƙuri, zai sa sojoji su samu kwanciyar hankali da natsuwa, zai kuma sa sojoji su ƙara nazari ta hanyar da za a yi amfani da wannan makamai idan an siyo su.
A ɓangaren masana diplomasiya da siyasar ƙasa da ƙasa kuwa, wannan mataki na Amurka abu ne mai armashi, amma akwai wasu muhimman batutuwa na dubawa. Dr. Yawuldin Maitama na daga cikin waɗannan masana.
Abin da muka gani a yanzu a Najeriya bai wuce sauyin manufa ba, watakila yadda ƙasashen Faransa suke rasa goyon baya zai iya tasiri wajen canza manufa Amurka a kan dangantakarta ta tsaro. To amma babba ayar tambayar da ƙalubale shine ba wanda ya san wane irin sassauci Amurka ke buƙata daga Najeriya wurin kare manufarta ta tattalin arziki da tsaro da siyasa.
Wannan mataki na Amurka dai yana zuwa ne a daidai lokacin da sassan ƙasar da dama suka tsunduma cikin matsalar tsaro da suka hada da ta'addanci a arewa maso gabashin ƙasar da ta 'yan bindiga a arewa maso yamma.
To shugaban hukumar tsaron Najeriya ya kare dakarun ƙasar daga zarge-zargen da aka yi musu na halaka fararen hula a yayin ayyukan yaƙi da 'yan bindiga da masu aikata muggan laifuka. A 'yan tsakanin na rundunar sojin Najeriya ta zafafa kai hare-hare kan 'yan bindiga da ke addabar jama'a a yankuna arewaci da kuma tsakiyar ƙasar. Sai dai rundunar ta amince da tafka kurakurai a wasu hare-haren da ta kai bisa kuskure kan fararen hula, inda ta sha alwashin gudanar da bincike a kai. Talauci da matsalar yunwa sun cilasta wa yara da dama barin makarantu a jihar Sokoto da ke arewacin Najeriya. A wani rahoto da ta fitar, hukumar kula da makarantun sakandare da na gaba da shi ta ce tsakanin shekarar 2023 zuwa 2024 yara sama da 127, kwatankwacin kaso 63 bisa ɗari ne suka daina zuwa makaranta a faɗin ƙasar. Rahoton ya ce a jihar Sokoto kwaɗe yara sama da 11,000 ne, galibinsu maza, ba sa zuwa makaranta saboda dalilai da suka shafi matsin tattalin arziki. Gwamnatin Najeriya ta yanke shawarar dakatar da ƙirƙirar sabbin manyan makarantu da suka hada da jami'o'i da kwalejin kimiyya da fasaha da kuma na ilimi har nan da shekaru 7 masu zuwa. A lokacin da ministan ilimin ƙasar Olatunji Alausa ke sanar da ɗaukar matakin, ya ce an yi hakan ne domin rage yawan manyan makarantu a ƙasar, sannan a samu damar gyara da kuma inganta waɗanda ake da su a yanzu. Dr. Abubakar Ibrahim Hassan, shugaban tsangayar nazarin kimiyya da fasaha a Jami'ar Bayero da ke Kano, ya ce daman sun daɗe suna wannan fata.
Mu dama wannan abu ne wanda muka jima muna jiran gwamnati ta fito ta furta da bakinta kan cewa ta tsayar da wannan samar da jami'o'in nan. Sai kiga jiha ɗaya suna da aƙalla jami'o'i na gwamnatin tarayya kusan huɗu zuwa biyar ko fiye da haka. Abinda Bahaushe yake cewa in dambu ya yawa baya jin mai. Ana korafin cewa jami'o'in nan kuɗin da gwamnati take samarwa da kayayyakin aiki ba sa isa wajen gudanar da harkokin jami'o'in nan. To kuma sai ya zama na kusan kullum ƙara buɗe su ake yi. A cikin wannan satin sai da aka ƙirƙiri waɗansu jami'o'in, sannan washe gari aka zo aka ce an tsaye da wannan abin. Kayan aiki ba su wadata ba. Su kansu malaman da za su koyar a jami'o'in nan babu su.
Sai kiga kan cewa waɗanda suke tsofaffin jami'o'in nan su ne dai za su je guri ɗaya, wani yana zuwa guri biyu, wani yana zuwa guri uku yana visiting, wanda zai affecting ɗin shi kansa primary assignment ɗinsa inda yake aiki.
Dr. Abubakar Ibrahim kenan, shugaban tsangayar nazari a Jami'ar Bayero da ke Kano. To a jamhuriyar Nijar, gamayyar ƙungiyoyin lauyoyi sun bayyana ɓacin ransu da damuwa bayan tsunduma yajin aiki a wani mataki na mayar da martani bayan rusa ƙungiyoyi da gwamnatin soji ta yi. A ranar Litinin 11 ga watan Agustan wannan shekarar, ƙungiyar Transparency International a Nijar ta yi tir da wannan matakin na keta doka da aka wurin ƙasa da ƙasa. Mamman Bashir Kasu, masanin harkokin zamantakewa da dokokin ƙasa da ƙasa, ya yi mana tsokaci a kai.
Kamar wanda duk ke cikin ƙasar na wanda ya san da al'amuran shari'a ke tafiya a wasu kotuna zai iya cewa wannan abu ya yi daidai, domin ana tuhuman wasu alƙalai da gurgunta aikan shari'a, musamman wasu ma ana zargin su da harkar cin hanci da rashawa da kuma son kai wajen ɗaukan matakan da ya dace lokacin da ya dace. To kenan nan fatan da za mu ita wannan rushewa da aka ma wannan ƙungiyoyi, gwamnati ya kamata ya ma al'amuran shari'a garan bawul yanda shari'a za ta zama tana ma talaka aiki. Gefe guda kuma masu ganin cewa shi gwamnati ya yi haka ne domin ya tursasa musu ko ba su ɗaukan wajen wazantar da hukunci, ba su yin abin da ya dace ko yanda gwamnati ke son. Ita shari'a ya kamata ta zama 'yar gaskiya ce, ba gwamnati ba talaka, inda ya dace a yi gaskiya ya kamata.
Mamman Bashir Kasum daga jamhuriyar Nijar. To ma'aikatar ilimi a Ghana ta ce akwai ƙananan yara aƙalla miliyan 3 da ke fama da naƙasu wajen koyo ko kuma sauran matsalolin ɗaukar karatu a makarantun sassan ƙasar da ke haddasa illa ga tsarin koyarwa. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana wannan rahoto.
Ma'aikatar ilimi ta Ghana ta ce fiye da rabin adadin na yara miliyan 3 ba su iya karatu sakamakon illar da cutar dyslexia ta yi wa kwakwalwarsu. Yayin jawabinsa gaban babban taron shekara-shekara na nahiyar Afirka game da yara masu lalurar dyslexia, mashawarci na musamman ga sashen tafiyar da harkokin koyarwa a ma'aikatar ilimi ta Ghana, George Oduro, ya bayyana damuwa da karuwar yaran da ke fama da wannan matsala wadda kan haddasa naƙasu ga tsarin koyar da su a makarantun. Ƙwararru a zaman wannan taro sun bayyana yadda nau'ikan larurar ta hana koyo ke ci gaba da karuwa tsakanin yaran Afirka kuma a dukkanin matakai na shekaru, ta yadda kwakwalwar yaran kan gaza karɓar sabbin abubuwa wajen koyo. Dr. Aduru da ke wakiltar ministan ilimi na Ghana Haruna Iddrisu a wannan taro ya bayyana cewa ko a shekarar 2017 daga yanki guda na ƙasar sai da suka lalubo ƙananan yara 'yan matakin firamare fiye da 400 da ke da matsalar ta koyo sakamakon hyperactivity disorder.
To ana sauraron waɗannan labaran ne daga nan sashen Hausa na RFI. Wata tawagar musamman a ƙarƙashin jagorancin Sheikh Almansur bin Jasim Al Thani, ɗan uwa ga sarkin Qatar Sheikh Tamim Al Thani, ta fara ziyarar makonni kusan 3 a nahiyar Afirka domin ƙulla yarjejeniyoyi gami da zuba hannayen jarin biliyoyin dala Amurka. Tawagar, wadda ta fara ziyara daga ranar Laraba, za ta karaɗe ƙasashe aƙalla 10 da ke kudanci da gabacin Afirka, ciki har da Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, inda ake sa ran ƙasar ta Qatar ta zuba hannun jarin dala biliyan 20 cikinta a fannonin tattalin arziki da noma da lahiya da kuma raya birane. Ko yaya masana ke kallon shirin na Qatar? Tambayar kenan da muka yi wa Dr. Aminu Idris Harbau, masanin tattalin arziki a Najeriya.
Duk wata ƙasa da ka sani yanzu a duniya, in nan ka ji ta tashi ana hulɗar cinikayya, za ka ji an ce ta taho Afirka tana son ta zuba jari ko hulɗa ta tattalin arzikin ƙasa. Me yasa wannan ƙasashe suke ribibin zuwa Afirka? Dalili na farko shine Allah ya yi wa ƙasashen Afirka albarkatu na ƙarƙashin ƙasa da na doron ƙasa, da albarkatu na cikin teku, da albarkatu na cikin sararin samaniya, wato albarka ta hasken rana, da duk wata albarka da kake tsammani Allah ya yi wa wata ƙasa, to Afirka Allah ya mata wannan albarkar. Shine dalili na farko. Dalili na biyu shine suna ganin kuma idan suka zo suka zuba wannan hannun jarin nasu za su samu riba, domin ko ba komai akwai yawan al'umma waɗanda idan aka sana'anta abin da aka sarrafa, to akwai al'ummar, akwai kasuwar. To kuma Bahaushe ya ce yawan mutane shine kasuwa, shata cewa ka raba ne da tarin rumfuna. To wannan zai taimaka wa ƙasashen Afirka su haɓaka duk wani fanni na tattalin.
To ƙungiyar Tarayyar Afirka a wani sabon yunkurinta na mai bayar da shawarwari game da sake duba taswirar nahiyar Afirka tun bayan da turawan mulkin mallaka suka tsara taswirar ƙarƙashin tsarin Mercator da ake amfani da shi yanzu haka, wanda bai fito da girman nahiyar a zahiri ba. Abdullahi Isa ya haɗa mana wannan rahoto.
Taswirar nahiyar Afirka da ake aiki da ita yanzu kam na tattare da kuskure, kamar yadda ƙungiyar Tarayyar Afirka da ta ƙudiri aniyar ganin an gudanar da bincike, inda yanzu kam ta ƙaddamar da wani kamfe da nufin ganin an kawar da amfani da taswirar da ake da ita ƙarƙashin tsarin Mercator na ƙarni na 16. Ƙarƙashin tsarin na Mercator, wasu daga cikin bayanai da ake da su a zahiri babu su, ko wasu bayanai da ake da su, kamar yadda masana suka sanar, taswirar ta Mercator ta kauce wa ɗaukar waɗannan bayanai. Gerard Kramer da aka sani da Mercator, da aka haifa a shekara ta 1512 ya kuma rasu a shekara ta 1594, ya shahara a fannin ɗaukar hotuna, musamman fitar da taswirori, da kuma ƙwarewa a fannin lissafi. A shekara ta 1569 ne Mercator ya fitar da taswirar duniya ta farko da nufin tallafa masu balaguro a saman teku da suka hada da masu bincike na wancan lokaci. Mataimakiyar shugabar hukumar tarayyar Afirka, Selma Malika Hadadi, ta jaddada cewa taswirar ta haifar da wani labari na ƙarya duk da girman da Afirka ke da shi.
Aƙalla mutum 40 sun mutu bayan sun harbu da cuta mai sa amai da gudawa ko kwalara a cikin mako guda a yammacin Sudan, kamar yadda ƙungiyar likitoci ta Medecins Sans Frontières ta sanar a wannan Alhamis. MSF ta ce a yankin Darfur kaɗai ta kula da marasa lafiya aƙalla 2,300, inda 40 daga cikinsu suka mutu. A wani sako da ta wallafa, MSF ta ce bayan bazuwar yaƙi, a hali yanzu Sudan na fama da annoba mafi muni a tarihinta. Waɗannan labarin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na RFI. Wutar daji da tsananin zafi da karfar guguwar iska suka haddasa ta afkawa ƙasashen nahiyar Turai, inda ta lalata gidaje tare da tilasta kwashe dubban mazauna birane da 'yan yawon buɗe ido daga yankunan da abun ya shafa. Hawa Halliru Gwangwazo ta haɗa mana wannan rahoto.
Cibiyar bincike ta Ƙungiyar Tarayyar Turai ta fitar da rahoton da ke cewa wutar dajin ta ƙone kusan hekta 445,000 a shekarar 2025 da muke ciki, asarar da ba a taɓa gani ba tun shekarar 2006. A ƙasar Girka, masu aikin kashe gobara na ci gaba da ƙoƙarin kashe wutar dajin a mabambantan wurare, yayin da wutar ta laƙume gidaje da gonaki da kamfanoni da dama, lamarin da ya tilasta kwashe dubban mutane daga birnin Patras da kuma tsibirin yawon buɗe ido biyu a jiya Laraba. A Spaniya kuwa, an shiga rana ta 10 a tsananin zafin da suke fuskanta, inda ya zuwa yanzu aka samu asarar rayukan mutane akalla shida sanadiyar wutar dajin a wannan shekara. An samu tashin gobara sau 24 a Albaniya, lamarin da ya tilasta gaggauta kwashe mutane daga ƙauyuka, yayin da mazauna yankunan ke ficewa tare da dabbobinsu. Tsananin zafin da ba a taɓa gani ba wanda ke haddasa mummunar gobarar dajin na ci gaba da addabar ƙasashen Faransa, Croatia da Italiya da kuma Hungary, lamarin da masana ke dangantawa da tasirin matsalolin sauyin yanayi a duniya.
To shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky a wannan Alhamis ya gana da Firaministan Birtaniya Keir Starmer a daidai lokacin da ake shirin yin wata ganawa tsakanin Trump da Putin kan rikicin ƙasarsa a gobe Juma'a a Alaska. Wannan dai na nuni ƙarara irin goyon bayan da Zelensky ke samu daga ƙungiyar Tarayyar Turai a yakinsa da Ukraine da Rasha. Bangarorin biyu na ci gaba da matsakaimi don ganin an warware rikicin ta hanyar diflomasiya. Ministan lafiyar Gaza ya ce dakarun Isra'ila sun halaka mutum 54 cikin sa'o'i 24 a wasu sabbin hare-hare da suka kai zirin. Wannan dai ya sa adadin mutanen da suka mutu tun daga faro yaƙin zuwa yau a adadin mutum 61,000, yayin da wasu 150,000 suka jikata. Wani bincike da jaridar New York Times da ake wallafa ta Amurka ta yi ya nuna yadda Yahudawa 'yan share wuri zauna suka kai hari har so 750 kan Falasɗinawa a watanni ukun farko na wannan shekarar ta 2025. Ƙasar Pakistan ta sanar da kafa sabuwar rundunar yaƙi da makaman nukiliya watanni 3 bayan yaƙin kwana 5 da ta gwabza da makwabciyarta Indiya. Pakistan ta bayyana hakan ne a yayin bikin ranar haɗin kan ƙasan da ta yi a jiya Laraba. A jawabinsa ga 'yan ƙasar, Firaministan Pakistan Shehbaz Sharif ya ce sabuwar rundunar da aka gina ta ta hanyar amfani da fasahar zamani na da ƙarfin kai farmaki akan maki ta kowane ɓangare. To rahotanni da ke shigo mana a yanzu yanzu nan na nuni da cewa fa.